Abubuwan da za ka ringa dubawa lokacin da kake neman matar aure. Na farko shine yarinyar da take iya ba da haƙuri idan ta yi laifi. Idan kana neman yarinya, kana da yarinyar da tana iya ba da haƙuri, you understand, ka yi haƙuri, ta yi laifi, ta yadda ta yi haƙuri, you understand. Ma'anan shine ta yadda yanzu tana son ka, kuma ta yadda cewa za ta bi ka, kuma ta yadda cewa duk abin da ka gaya mata za ta bi. Duk mace da take ba da haƙuri, to za ta yi zaman aure. Kuma tana son ka, tana ƙaunar ka, ba ta tana tsoron rabuwa da kai. Amma duk macen da yake wahala ta ce maka ka yi haƙuri, in fact, da ta ce maka ma ka yi haƙuri gara a rabu, to wannan ba ta tsoron rabuwa da kai. Wannan tana da options, ba ta tsoron rabuwa da kai, shi yasa ba za ta ba da haƙuri ba. Duk abin da zai faru ya faru, ita tana da option, ba za ta ba da haƙuri ba. So ya kamata ka san wannan. Duk lokacin da ka je neman aure ka ga yarinya tana ba da haƙuri, you understand? Yarinya duk abin da ta yi tana baka haƙuri, tana ƙasƙantar da kanta ta baka haƙuri. To wannan yarinyar kar ka yi wasa da ita. Za ka ji daɗin zama da ita kenan. Wannan na biyu kuma shine yarinyar da take damuwa da kai, tana gaya maka damuwanta. Misali, tana yawan damuwa da kai, tana yawan ƙiranka a waya. Kar ka damu cewa wannan yarinyar tana ƙiranka, soyayya ne ya kawo ƙira. Kar ka raina ta, ka ce wannan yarinyar ta dame ka da yawan tana nuna maka soyayya. In dai tana nuna maka soyayya, tana ƙiranka, haka za ta damu da kai ma in ta yi aure. Shine soyayyan, ba wani abu ba. Tana yawan gaya maka matsalolinta, sirrinta. Ta yarda da kai, ta aminta da kai, tana son ka ne. You understand? Yarinyar da kullum tana so ta ji muryanka. Na uku, yarinyar da take so ta ji muryanka kullum, a'a, ba ta ji ka ɗan yi wuni ba ka ƙira ta ba, ita ma za ta ƙira ka. Lafiya? You understand? Wato kullum ita she don't mind cewa in baka ƙira ta ba za ta ƙira ka, za ta yi maka flashing. You understand? Ita damuwanta shine ta nuna maka soyayya. Wallahi kar ka yi wasa da wannan. Duk yarinyar da take damuwa da kai kafin ta yi aure, tana baka lokaci, tana idan ta yi kuskure tana yadda, you understand, ta ba da haƙuri. To wannan yarinyar za ta yi zaman aure za ka yi. Amma in ka ga yarinya ba ta iya ba da haƙuri, ko me zai faru, to wannan halinta ne, kuma wallahi ba za ta canja ba. Kuma kai ɗin ma ba ta tsoron rabuwa da kai, kuma ba wani son ka take ba, shi ya sa ba za ta ba da haƙuri ba. In ka ga mace ba ta ba da haƙuri, duk yanda za a yi sai dai a rabu, amma ba za ta baka haƙuri ba. To ba wani son ka take ba. Shi ya sa idan mace tana son ka, za ta ƙasƙantar da kanta, za ta zama very soft, za ta zama very feminine, tana da sauƙin kai, komai nata sauƙi, ba wahala, you understand? Ba yawan ba da ciwon kai, babu girman kai, babu taurin kai, za ta sauƙar da kanta. Amma in ka ga tana taurin kai, tana girman kai, to alaman cewa ba kai ne kaɗai a zuciyarta ba. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Idan kana neman ilimi yadda za ka fahimci mace, littafin dokokin soyayya, soyayyar tazara, soyayya har aure, yadda ake koyon mu'amala, kasuwanci da jama'a, you understand, yadda ake gyara kurakuranka a soyayya, yadda ake samun kwarjini, sirrin mallakar mace. All this littafi ina da shi. Ka min ɗauki namba na a sama ka min magana. In sha Allah zan gaya maka kuɗin littafin, sai ka saya in tura maka a WhatsApp. PDF ne. Littafin yana da kyau sosai in sha Allah.